Abubuwan da yake faruwa a yau, da yawa daga cikin waɗannan fitintunin, abubuwan da suke jawo su shine kaucewa hanyar Allah da barin tsarin musulunci. Saboda mun bar hanyar Allah, mun bar tsarin musulunci, mun riƙi waɗanda ba musulmi ba su zama su ne mataimakanmu, mun riƙi maƙiyanmu na dindindin, Kiristoci da Yahudawa, su zamanto su ne majibinta al'amarinmu, ko mu su muke so su kare mu. Wannan ya jawo mana wannan ƙasƙanci da wannan fitintunu. Kowa ya ga abin da yake faruwa a shekarar da ta wuce har yau a Falasɗin, ya ga irin kisan gillar da ake. Mun gani abin da yake faruwa a Sudan da ƙasashen musulmi daban-daban da ƙasashenmu ma na yanzu. Kisa ya zama mafi sauƙi. Yau a kashe wancan, gobe a kashe waɗancan, gata a tashi wancan garin, jibi a tashi wancan. Haka muka zira ido muna kallo, kai ka ce ba mu ake iba ba, kai ka ce ba mu ake kashewa ba. Kowa yana gani idan ba a zo kansa ba shikenan ya tsira, alhali ko za a zo kanka ko ba daɗe ko ba jima. Abin da kake gani daga nesa, idan ba kamar tanadi ba na imani, idan ba kamar tanadi ba na kayan faɗa da makami, idan ba kamar tanadi ba na tsoron Allah, to zai zo ya riske ka. Daka wajibi ne mu yi tanadin duk abin da zai kare mu. Abubuwan nan da muke gani suna wakana can da nan, to Allah madaukakin sarki ya haska mana a matsayin mu na musulmi ne domin mu riƙe addini mu duk abin da ya gabata. Mun ga yadda ake karkaɗe ƙasashen musulmi bayan ƙasashen musulmi da nufin tozartar da mu, da nufin ƙasƙantar da musulmi, tare da dukkan wani bambanci da yake tsakaninmu. Kowa ya san abin da yake gudana na yaƙin da aka gama tsakanin Iran da Isra'ila, wanda Amerika ta shigo. Duk yanda za ka kai bambancin aƙidanmu da bambancin manufofinmu da manhajinmu da 'yan Shi'a, wannan kowa ya sani a bayyane yake, ba wanda bai san wannan ba. Amma magana ce in kuma ka ture ta musulunci ko aƙida, magana ce ta zalunci da ake wa ƙasƙantattu wanda ake ba a so su taso. Magana ce ta waɗansu maƙiya Allah wanda suke so dole dai a bi tsarinsu na New World Order, dole a bi abin da suke so ta kowane hanya. Da haka duk ƙasar da za ta yi fito na fito da wannan tsarin, ko musulma ko ba musulma ba, ko sunna ko shi'a ko sufiya ko menene kake bautatawa, in ka fito za su yaƙe ka kuma za su ragargaza ka ba tare da aƙidar ka ba. Saboda zaluncin da suka gina duniya a kai, so suke kowa ya zama bayi, dalarsu da kuɗinsu ta fi ta kowa daraja, ita ake nema. Abin da suke ƙerawa shi kaɗai yake wadatar da duniya. Ba wani mai makami babba sai su, ba wani wanda zai ce a yi sai su, ba wani wanda zai sai a hana sai su. Sun manta sunnar Allah. Allah bai taɓa barin duniya a haka ba. Duk wanda ya sama sai ya faɗo ƙasa, ko ta halin ƙaƙa, kuma ko a hannun wa, ko a hannun musulmi ko a hannun wanda ba musulmi ba. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. So suke da baki ɗaya duniya su zama bayi. In aka ce mu yi nan, mu yi nan, in aka ce mu bar nan, mu bar nan. Alhali kuma ba haka sunnan Allah take ba. Don haka dole za mu yi addu'a, mu yi ta addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, ya tsare musulmi. Waɗannan turawan yamma ɗin wanda Amerika take wa shugabanci da turawan gabas wanda Rasha take musu shugabanci, waɗannan duk makiya Allah ne. Fatanmu Allah ya karya su, Allah ya kawo canji na musulunci a duniya domin duniya ta zauna lafiya. Allah ya sa daga inda suke ɗin nan ba za su motsa ko ina ba. Allah ya sa Iran ta zamanto wani irin dutse da zai maƙe musu a maƙogwaro wanda za su kasa fitar da shi kafin su waiwayi wata ƙasa. Ko shakka babu, kowa ya ji abin da Netanyahu ya ce. Ya ce bayan Iran sai Pakistan. Ya faɗa ƙiri-ƙiri, kowa ya ji a duniya ba tare da ɓoyawa. Har kai ka tsaya wai kana tunanin cewa ai Shi'a ake yaƙa. To in kana da wannan tunanin, shi wanda yake yaƙar Shi'ar ya ce bayan Shi'a sai Pakistan, kuma na san duk zaluncin ka ba za ka ce Pakistan ba ahlus sunna ba ne ba. Shi bai san wani Shi'a ba, bai san wani ahlus sunna na. Mu a nan muke Shi'a, a nan muke musu raddi da hadisai da mu muka san su. Amma shi a wajen su dukkan mu fargaba ne, dukkan mu matsala ne, dukkan mu ya kamata a kaudar da mu, dukkan mu ya kamata mu daina ɗaga cewa musulunci zai jagoranci al'umma, mu zama kawai 'yan musuluncin al'ada. Malaman mu kawai su ta bayani a hudubobi da mumbara, mu zo nan mu tsara ku ko mu ta faɗa muku me hukunce hukuncen sallah, me hukunce hukuncen azumi, me hukunce hukuncen haila da nifasi da gado. Shikenan, musulunci ya tsaya a haka. Abin da suke so kenan. Amma in dai zaka zo ka ce musulunci irin yadda manzon Allah ya yi, ya riƙe daula, ya riƙe shugabanci, ya kafa, ya riƙe gwamnoni, Ya naɗa Ƙur'ani ya zama jagora, kotuna suka bi shari'ar Allah, to irin wannan musuluncin ba sa so. Kowaye ya fito da shi, za su yaƙe shi, kuma shi ne ɗin dai zai yaƙe su, domin wancan musuluncin na masallaci, na malamai haida da nufasi, na malaman kawai ƙabli da ba'adi, waɗannan ba su iya yaƙar su ba. Amma musuluncin da zai zo dinun wa daula, musulunci fa addini ne da ƙasa. Saboda abin da zaka kula, akwai abubuwa da yawa na wajiban musulunci ba su tabbata sai da gwamnati. Amru bil ma'arufi baya tabbata sai da gwamnati. Duk wa'azin ka kai ta yi a masallaci, masu barna baka isa ka hana su ba. Tsayar da jihadi bai tabbata sai da gwamnati. Duk yanda ka fitar, babu gwamnati, dan tawaye ne kai, kashe ka za a yi. Abubuwa da dama, karɓar zakka kanta ba ta tabbata sai da gwamnati. Yau da gwamnatin musulunci, zakkanmu ta Najeriya ta isa ta khaffafa mana talaucin nan da muke ciki, amma babu daular musulunci, waye zai kwata? Amma inda gwamnan musulunci, yanzu a Kano aka yi tsara zakkan musulunci, aka amshe ta a Kano, ta isa ta mana magungunan abubuwa da yawa da muke ciki. Amma wa zai yi? Sai da gwamnatin musulunci. Naka addini ya zo ne ya kafa daula, ya kafa al'umma, ya kafa tsari. A yi musulunci a masallaci, a yi a kasuwa, a yi musulunci a ofis, a yi a siyasa, a yi musulunci a ko'ina, ya zamanto cewa musulunci ne yake jagoranci. Addini kenan na gaskiya, addinin da yake kira udkhulu fi silmi kafa kenan, ku shiga musulunci ga baki ɗaya, ba ku sake wani abu ba. To wannan shi suke jin tsoro, kuma da izinin Allah sai wannan ya tabbata. Da izinin Allah sai musulunci ya tabbata a ban ƙasa. Duk waɗannan karnukan ɗan koransu wanda suke gudu, suke rudu, suna sace kuɗin al'umma, lokacin da musulunci yana nan ba su isa su fito ba. Duk waɗannan wanda suka talauta mutane, muke shiga cikin bala'in nan na masifa, saboda mun rasa gwamnatin addinin musulunci ne. Inda gwamnatin musulunci na gaske, wa za a bari ya yi abin da yake so lokacin da yake so, ya ebi kuɗin mutane yadda yake so, ya yi kuɗin da ya fice hankali, tiriliyan, biliyoyi? Al'umma suna neman abin da za su ci, ba su da ruwan sha, ba su da tsaro, ba su da komai. A fito da kuɗin tsaron ma wasu su kwashe. Inda addinin musulunci, ya za a yi haka? Rashin musulunci ne duk ya jawo mana wannan. Amma inda shari'a da addini na gaskiya, addinin da 60% na cikin sha'ab, na cikin society suna bin shi, hukuma tana bin sa, to za ka ga al'amura sun canza, sai mun shiga cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Na ka fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimake mu akan wannan manufa tamu. Allah ya tabbatar da addini a ƙasar mu Najeriya, ya tabbatar da shi a dukkan ƙasashen duniya. Allah ya tabbatar da musulunci da digadigansa. Allah ka karya duk makiya addini. Allah ka taimaki Falasɗin, ka ba su iko, ka ba su nasara. Ya Allah, kada ka bari a kore su daga ƙasar su ta gado, daga inda suke. Duk wanda yake shirya ya musu zalunci ko tashin su, Allah madaukakin sarki ka karya shi. Allah ka karya Turawan yamma. Allah ka sa mu ga bayan su. Allah ka karya America da yan kanzaginta. Allah madaukakin sarki ka sa daulolin su su rushe. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka tada daular musulunci mai ƙarfi wadda za ta taimaki musulunci, ta taimaki addini. Allah ka sa duniya ta dawo ta amshi addinin musulunci, ta tabbaka addinin musulunci. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka taimake mu a ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka sa su yi mana adalci. Allah, waɗanda suke mana barna, waɗanda suke ta'addanci, in masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shirya bane ba, ya Allah ka tafiyar da su. Allah ka saukar musu da dukkan bala'i. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka haɗa su faɗa a tsakaninsu. Allah ka tashi da husuma a tsakaninsu. Allah ka hutar da muminai. Ya zal jalal wal ikram. Yan uwanmu da suke cikin halin ƙaƙanika a duk inda suke, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka agaza musu da agazawarka. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari, masu ƙaunar mu, masu tausayi, masu jin ƙai, masu sanin ya kamata, masu kishin musulunci da musulmi. Ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, dukkan wanda yake wanda ba mu ne a ransa ba, ba addini ne a ransa ba, ya Allah, kada ka shugabantar da shi akan mu. Dan kowace jam'iyya ne, dan kowane gari ne, dan kowane yare ne. Ya zal jalal wal ikram. Ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah, ka san mutanen kirki a duk inda suke, Allah ka taimake su. Allah, ka san na ƙwarai a duk inda suke, Allah ka taimake su. Allah, ka san waɗanda suke so su ga an kawo canji na haƙiƙa, ka san su. Ya Allah, ka fito da su, ka ba su dama. Ya zal jalal wal ikram. Ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah, ka san azzalumai, Allah ka karya su. Allah, San barayi, Allah ka karya su. Allah ka san mamugunta, Allah ka karya su. Allah ka san masu cin haƙƙin al'umma, Allah ka mana maganin su. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.
Ƙara mana lafiya.